Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin Chatting. Babi na huɗu. Bashir ya ce, "Kamar ka san abin da ke cikin raina kenan. Amma kuma tun da ka ga haka, to lallai shi ya hango mafita a cikin yin hakan." A haka dai suka ƙarasa suna tattaunawa a kan al'amarin. Da suka je gida ma suka sanar da Umma da Abba abin da Baba Malam ya ce, mamaki suka dinga yi. To rana dai ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau dai gashi an taru a wajen ɗaurin auren Minal da Bashir. Sai dai har yanzu waliyan ango da amarya ba su ƙaraso ba. Gashi har wajen awa ɗaya ta tafi shiru, babu su babu labarinsu, kuma duk an kira wayoyinsu a kashe. Sai daga can liman ya gaji da jira sai ya ce to a ba wa wasu wakilci kawai, tun daga jama'a sun taru, kuma ana ɓata lokaci. Baba Malam shi ya karɓi wakilcin amarya, inda Abba ya wakilci na ango. Buɗe idon da zai yi sai ya tsinci na a bakin hanya kawai a kwance. Jama'a suka dinga salati ana sallallami, domin su abin ya fara ba su tsoro. Cikin gida kuma an shirya amarya tsaf cikin wata atamfa lemon green mai light purple ɗin flowers, sai Umma ta zura mata purple ɗin hijabi mai kyau. Haka aka kai ta gidanta cikin wannan mayuwacin hali. Lokacin da 'yan rakiyar amarya suka je gidan, sun samu su Malam Sidi suna ta faman karatu, har sai bayan sallar magariba sannan suka haƙura. Bayan an watse, ango ya shigo gidan tare da Yusuf, shine ɗan rakiya. Suka shiga, tana kwance kan gado idonta a rufe, amma sai dai hawaye ne ke zarya ta gefen idonta. Bashir ganin haka ba ƙaramin tayar masa da hankali ya ba. Domin kuwa ya san ba ta kuka haka kawai, gashi ita ba baki ba balle ta faɗi abin da ke damunta. Ya tausaya mata sosai, ya kuma sha alwashin ba zai mata butulci ba. Haka dai Yusuf ya yi masa nasiha akan ya riƙe ta da amana, kuma ya toshe kunnen shi da surutan jama'a. Sai abu na ƙarshe wanda shi ne mafi muhimmanci, ka yi haƙuri ka ƙara haƙuri akan wanda kake yi, sannan ka jajirce da addu'a da yawan karatun Ƙur'ani. Bashir ya yi masa godiya ya raka shi ƙofar gida, sannan ya dawo ya rufe ƙofa. Ya shiga ɗakin da take ya kalle ta, ta bala'in ba shi tausayi. Wannan daren yana daga cikin dararen da kowanne couples suke alfahari da shi, daren farin ciki da walwala. Sai dai su nasu ya kasance cikin alhini da jimami, gami da fargabar abin da zai je ya zo. Haka ya yi wanka ya yi sallah, sannan ita ma ya mata wankan ya sauya mata kayan jikinta, sannan ya shimfiɗe ta, ya shafe ta da addu'a, sannan ya kunna musu Suratul Baƙara suka kwanta. Da asuba ya tashi sallah, ya tafi masallaci. Yana shigowa gida sai ya fara jin alamun ana wanka, sai da ya ji hantar shi ta kaɗa. Ya ƙara kasa kunne ya ji ko dai imagination ɗin shi ne, ya ji dai da gaske ruwa ne ke zuba cikin toilet. Cikin sanda ma ya shiga bedroom ɗinsu ya duba Minal, sai ya ga gadon wayam. A zuciyar shi sai addu'a yake yi Allah ya kawo masa ɗauki. Yana duba gidan ya ga ta inda Minal za ta fito, sai ya ga ta shigo ɗakin jikinta a jiƙe da ruwa, alamun wanka ta yi. Mamaki ne ya kashe shi, don a iya tunanin shi dai yau kwanan Minal 8 rabonta da ta tsaya a kan ƙafafuwanta. Ita kuma ganin shi sai ta tsuguna ta gaishe shi, fuskar ta ɗauke da fara'a da walwala, tamkar ba ta yi ciwon komai ba. Saboda tsabar mamaki, kasa amsa gaisuwa ya yi. Kawai ya saki baki yana kallon ikon Allah. Ganin hakan ya sa Minal ta je saitin fuskar shi ta hura mishi iska. Firgigit ya yi sannan ya yi murmushi ya ce, "Minal, ke ce haka?" Ta ce, "Ni ce mana. Ina ta gaishe ka amma baka amsa ba. Kana ta kallo na tamkar yau ka fara ganina." Durƙusawa ya miƙa sujjadar shukur. Sannan ya ɗago ya kinkime ta ya dinga juyi da ita a cikin falo ɗin. Ita kuma tana dukan kafaɗar shi cikin wasa tana dariya, tana faɗin, "Yaya, ka sauke ni mana, ni fa yanzu ba baby ba ce." "Wa ya gaya miki? Baby na ce tawa, tawa ni kaɗai." Ya sauke ta yana mai gode wa Allah da ya ba ta lafiya. Bayan ta yi sallah ya rungume ta suka kwanta abinsu cikin so da ƙaunar juna. Sai ƙarfe 9 suka tashi. Tare suka gyara gidan suka shiga kicin abinsu gwanin ban sha'awa. Suna cikin cin abincin ne suka ji ana sallama a ƙofar gida. Bashir ne ya amsa. Minal kuma ta ce, "Ni kam wannan kamar voice ɗin Yaya Yusuf." Ya ce, "Wataƙila shi ne, bari in duba." Ya isa ƙofar gidan sai ko ya ga Yusuf ɗin ne. Runguma juna suka yi, Yusuf na faɗin, "Ango, ka sha ƙamshi." Ya ce, "Wane ango, ango gwadai?" Turus Yusuf ya tsaya haɗi da murje idanun shi don ya tabbatar daidai yake gani. Minal ta iso shi ta mintsile shi a kunci ta ce, "Ka ji zafi? In dai ka ji zafi to ba mafarki kake yi ba, ni ce dai Minal."
Wani farin ciki ne ya lulluɓe shi da ya ga Minal ɗin shi zaune ta ci ado irin na amare, ga shi kuma har ta samu kuzarin tsokanar shi. Ya yi murmushi ya ce, "Alhamdulillahi, Allah mun gode maka da ka kawo mana ƙarshen wannan lamarin." Ya dube ta ya ce, "Lallai Minal ɗin Umma, amarcin nan ya karɓe ki." Ta yi dariya ba tare da ta ce komai ba. Ya ajiye musu basket ɗin da ke hannun shi ya ce, "Dama Umma ce ta ce a kawo muku breakfast, ashe ku kuna nan kuna raƙashewa." A nan Bashir yake ba shi labarin yadda abin ya faru. Yusuf ya ce, "Allah ya sa ƙarshen wahalar kenan." Bashir ya ce, "Amin." Ya yi wa Minal faɗa akan zaman aure da kuma ba ta shawarwarin yadda za ta kula da lafiyarta. Sannan ya tafi gida, zuciyar shi fes. Yusuf ya isa gida zuciyar shi cike da farin ciki da ɗokin ya je ya sanar da Umma da Abba halin da ya samu 'yar uwar tashi. Umma na bakin rijiya tana wanke kwanukan da aka yi breakfast. Ya yi sallama, ta amsa masa. Ta ce, "A'a Yusufa, ya dai na ganka cikin farin ciki haka?" Ya ce, "Umma, albishirinki, goro farare manya-manya. Umma, yau na ga abin mamaki, abin da ya sanya ni cikin farin ciki sosai." "To Yusufa, me ka gani? Ba kin aike ni in kai wa su Minal abin kari ba?" "Ƙwarai kuwa." "To ina zuwa na samu tana zaune da Minal ɗin da Bashir suna karyawa. Minal ɗinki ta sha gayu, ta yi kyau abinta kamar ba ta taɓa yin jinya ba." Duka ta kai masa ta ce, "Ka ji ja'irin yaro, ni za ka mayar kakarka ko? Minal ɗin da ko magana ba ta iyawa ita ce za ka ce min wai ka ganta ta haɗa abin kari har ta yi kwalliya. Wannan ai shashanci ne."
Wallahi Umma ba da wasa nake miki ba, da gaske nake yi. Yanda na ga Minal lau, Allah ya nuna min Annabi haka. Abba da ya jima yana sauraron su ba tare da sun sani ba ya ce, "Yusufa, da gaske ka ga 'yar uwar taka ta warke?" "Wallahi Abba na ganta. Idan ba ku yarda ba ku zo mu je gidan ku gani da idonku." "Abba, ai ka san ba na muku irin wannan wasan. In ba ku yarda ba ku zo mu je gidan ku gani." Umma ta yi caraf ta ce, "Mu je." Ta faɗi haka tana mai wanke hannunta. Ta zari hijab a kan igiya suka ɗau hanyar gidan Minal, cike da ɗoki. Suna zuwa kai tsaye Umma ta shiga gidan haɗe da yin sallama. Abin mamaki, Minal ce zaune a kan kujera 'yar tsugunno tana wanke kwanuka, shi kuma Bashir yana ɗauraye mata. Umma ta ce, "Allahu Akbar, Allah mai iko. Minal, ke ce haka?" Mamaki bayyane ƙarara a fuskarta. Minal kuwa ganin Umma ta tashi da gudu ta faɗa jikinta tana faɗin, "Ga Ummata, ga Ummata." Ita ma Umma ƙara rungume Minal ta yi tsaf a jikinta, tana zub da hawayen farin ciki. Ita ma Minal ɗin ƙwalla take sharewa don tausayin Umman tata. Umma ta ɗan janye ta daga jikinta ta ce, "Tare da Abbanku muke fa, yana ƙofar gida." Bashir ya ce, "To kuma shi ne ya zauna a waje? Kai, Abba kenan, bara na je na shigo da shi."
Abba ya shigo idon shi na kan Minal ɗin shi. Farin ciki ne bayyane a fuskar shi. Ya ce, "Minal ɗin Abba, lafiya ta samu." Ta ce, "Wallahi Abba na samu lafiya." Ya ce, "Alhamdulillahi, ai haka ake so. Allah ya ƙara miki lafiya ya shiga tsakaninki da wannan azzalumin." Kowa na wajen ya ce amin, amma ban da ita, domin ita har yanzu bata daina son Jalal ba, kawai dai dan ba yacce za ta yi ne. Bayan an gama celebration na warkewar Minal, sai kuma Abba da Umma suka saka su a gaba da nasihohi irin wanda ake wa ango da amarya. Ba su wani daɗe ba suka koma gida suna cikin farin ciki. Bashir da Yusuf kuma gidan su Munir suka fara zuwa suka sanar da shi halin da ake ciki, sannan suka rankaya zuwa gidan Baba Malam. Ya yi matuƙar farin ciki da jin wannan ci gaban da aka samu, sai dai hankalin shi bai gama kwanciya da lamarin ba, yana jin a ran shi likimo Jalal ɗin ya yi musu. Don haka sai ya ce musu su je wajen Malam Sidi su sanar mishi, sai kuma a ji nashi shawarar. Da suka je sun tarar akwai 'yan ƙonuwa ana musu tofi, don haka sai da suka jira aka gama. Cikin fara'a da sakin fuska ya tarbe su, suka yi masa bayanin abin da yake faruwa. Shi ma ba ƙaramin farin ciki ya yi da jin hakan ba, sai dai shi ɗin ma bai gama gamsuwa wai ƙarshen abin ba ne, don haka sai ya ce musu su je, zai je wajen Baba Malam idan ya gama, sai su haɗa kai su yi shawarar abin da ya kamata. Suka yi godiya suka koma gida. Sai da suka fara zuwa suka yi wa su Umma bayani sannan Bashir ya wuce gidan shi. Da yake duk cikin unguwa ɗaya ne. Ya shiga ya tarar da Minal tana shara a tsakar gida. Ta yi mishi sannu da zuwa ta karɓi ledar hannun shi ta kai kicin. Shi kuma ya shiga cikin bedroom ɗinsu.
Yana shiga bedroom ɗin kuma sai ya sake ganin Minal kwance a kan gado tana baccinta cikin kwanciyar hankali. Nan da nan ya ji wani gumi ya fara keto masa. Hankalin shi ya kai ƙololuwar tashi. Ba yanzu ya ga Minal a tsakar gida tana shara ba? To ta ina ta bi ta shigo nan kuma take barci? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da yake ta maimaitawa. Yuwu ya ji juwa ya kama shi, kafin ya gane komai ya faɗi ƙasa, ji kake tim. Firgigit Minal ta tashi daga barcin da take, jin faɗuwar abu, don ta tsorata. Sai da ta duba ta ga Bashir ne sannan ta tashi da sauri ta yo kanshi tana kiran, "Yayana, ka tashi, me ya same ka haka?" Tana yi tana girgiza shi. Da ta ga hakan ba zai yi mata ba sai ta buɗe firij ta ɗauki ruwa mai sanyi ta kwara mishi a fuska. A hankali ya saki ajiyar zuciya, yana sake maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A hankali ya buɗe idon shi, sai ko ya sauke su a kanta. Ganinta ya sa shi zabura ya miƙe a hanzarce. Ita kuma da bata san abin da ya faru ba, ta dube shi ta ce, "Wai yaya, me ke faruwa ne haka? Ko dama ba ka da lafiya ni ban sani ba. Kawai ina bacci na ji alamun faɗuwar abu na duba na ga kai ne." Kallonta kawai yake ya kasa cewa komai, kanshi ya ƙulle, ya ma rasa abin da zai ce mata. Ita kuma ganin haka ya sa ta kama hannun shi tana kiciniyar ɗago shi daga wajen. Ba musu ya bi ta har kan gadon, inda ta taimaka masa ya kwanta, ita kuma ta je ta watsa ruwa, nan baccin da ta yi duk ta haɗa zufa. Bayan ta gama ta ɗauro alwala ta zo ta fara shafa jikinta da humra mai daɗi, sannan ta sanya hijab ta yi sallah. Shi ko Bashir yana nan kwance inda ta bar shi, sai dai ganin ta shigo ɗaure da towel iyaka cinyarta ba ƙaramin tayar masa da hankali ta yi ba. Ya sa shi jin desire na kasancewa tare da shi, ga kuma humra da ta shafa wanda ya ƙara wa abin armashi. Ji ya dinga yi kamar ya je ya rungume ta amma kuma ya kasa saboda tsoro. Yana kwance yana saƙe-saƙe. Bai ankara ba har ta idar da sallah ta hauro kan gadon. Gefen shi ta kwanta hannunta kan fuskar shi ta ce, "Yayana, sannu, ya jikin?" Ya ce, "Da sauƙi Habibati, kin canza gaba ɗaya kamar ba ke ba." Wani ƙayataccen murmushi ta yi mishi ta ce, "Ya na koma? Kin dawo asalin Minal ɗina mai ƙaunata mai tattalina, wadda ba ta son duk wani abu da zai taɓa mata bebinta." Flashback. Bashir ne zaune a tsakar gida tare da Umma yana taya ta aiki. Yana matuƙar ƙaunar Umma tamkar mahaifiyar shi. Ko da yake haifarsa ne kawai bata yi ba, amma duk wani abu da uwa ke yi tana masa. Minal ce ta yi sallama ta shigo gidan a gajiye, duk ta yi zuru-zuru da ita, daga gani ta gaji kuma tana jin yunwa. "Umma, sannunku da aiki. Yauwa ɗiyar albarka, ya jarabawar?" "Alhamdulillahi, Umma, yau dai mun yi final." "To Allah ya ba da sa'a." "Amin Umma." Bashir da Minal suka amsa. Bashir ya dubi Minal ya ce, "Sannu Habibati, daga gani fefan yau da wuya ko?" "Habibati, ka bari kawai, yau ɗin nan sai a slow. Amma fa na yi mata cin kaca." "Allah ko? Da gaske? Yawwa, that is my Habibati. Na yarda da ke. Yanzu dai ki je ga ruwa can na saka miki a toilet ki watsa ki ɗan ji sanyi. Sai ki zo ki ci abinci. Dan na san kina jin yunwa." "Wallahi kam kamar ka sani. Na gode sosai my Habibi." Ta je ta yi wanka ta fito. Sai da ta fara yin sallar la'asar sannan ta fito tsakar gidan. A lokacin Bashir ya shigo gidan hannun shi riƙe da leda ya siyo balangu mai zafi, sai ƙamshi yake yi da kuma maltina mai sanyi. Ita ma sai naso take yi. Ya miƙa mata ya ce, "Ga shi sai ki ƙara ki ci abinci da shi." "Wow, shukuran ya habibi. Uhibbuka kathir kathir." Ta je ta zauna kan tabarma tana cin abinci, shi kuma yana gefe yana mata hira. Zancen aurensu yake mata da kuma kwaɗaita mata irin gatan da zai dinga yi mata idan ya aure ta. Sam Bashir baya jin kunyar Umma don tana gefe tana haɗa sanwa yake ta wannan surutun. Ita dai Umma sai dai ta kau da kai, a ranta kuma tana musu fatan su ɗore a haka. Haka Bashir da Minal suka dinga rayuwa cikin tsananin so da ƙaunar junansu, gami da tausaya wa junansu. Wannan shi ne babban jigon soyayyarsu. Ta kwantar da kanta a kan ƙirjin shi ta ce, "Har yanzu ma ina ƙaunar ka, ina kuma tattalin ka, ba na son duk abin da zai ɓata maka rai. Sai dai akwai abubuwa da suke faruwa wanda ni ma ba da son raina hakan ke faruwa ba. Ka dinga yi min uzuri a duk lokacin da ka ga haka, ka ji Habibina?"
Bai ce komai ba, sai ɗago da kanta da ya yi ya haɗa bakin shi da nata, wanda hakan ya sa ta yi shiru. Kissing ɗinta ya fara yi passionately, hannayen shi na yawo a jikinta. Lokaci ɗaya Bashir ya ji shi a wata duniya wanda shi bai taɓa sanin akwai ta ba, yayin da ita kuma Minal sam ba ta wani jin komai, kawai dai ta biye mishi ne, don ta tabbatar masa har yanzu tana son shi. Sai da ta ga da gaske yana neman zarce makaɗi da rawa sai ta yunƙura iyakar ƙarfinta ta ture shi. Buɗe idon shi wanda ya kaɗa ya yi jawur da shi, ya dube ta yana miƙa mata hannu alamar ta dawo. Magana yake son yi amma voice ɗin shi a shaƙe take, ba zai iya maganar ba. Ita kuma wani irin haushinsa ne ya kama ta. Tana tsaye tana gyara rigarta sai wani kallo take mishi mai ɗauke da abubuwa da yawa. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Please Habibati, kar ki bar ni a yanzu, I need you." Bata ce masa komai ba sai wani duban banza da ta yi masa. Ta ja wani dogon tsaki ta sa kai ta fice daga ɗakin. Sai da ta fito kuma sai take jin bata kyauta masa ba, don haka sai ta koma ɗakin. Yana kwance inda ta bar shi. Ta samu gefen gadon ta zauna ta ce masa, "I'm so sorry Habibi. Ni ban san menene hakan ba." "It's okay Habibati, Allah ya miki albarka." Daga nan kuma suka ci gaba da hira kamar ba abin da ya faru. Washegari da safe Munir ya mishi waya cewa Baba Malam na son ganin shi. Ya shirya ya fice. Amma sai da ya fara zuwa wajen Munir ɗin suka wuce gidan Baba Malam. Da suka je suka gaisa cikin mutunci ya ce, "To ba zama za mu yi ba, gidan Malam Sidi za mu je." Suka rankaya gaba ɗaya zuwa gidan Malam Sidi. Tafiyar minti kaɗan ce ta kai su gidan. Da yake ya san da zuwan su sai suka same shi yana jiran su. Bayan an gaggaisa Malam Sidi ya ce, "To ba tare da ɓata lokaci ba sai mu yi abin da ya tara mu a nan." Baba Malam ya ce haka ne. Malam Sidi ya ce, "Alamu sun nuna cewa aljanin nan nema yake yi ya yi mana yawo da hankali, don haka sai mun sake sabon shiri, don in ba a yi da gaske ba sai ya zautar da kai." Gumi ya fara karyo wa Bashir. Ya ce, "Ba mamaki kam, don abin da ya faru jiya in ya ci gaba da faruwa zan iya zaucewa." Nan ya zayyane musu duk abin da ya faru. Malam Sidi ya jinjina kai ya ce, "To hanya ɗaya yanzu za a bi wacce za ta iya karya alkadarinsa. Wannan hanyar kuwa ita ce duk yadda za a yi ka kusanci matarka." Bashir ya tuna yadda suka kwashe da Minal jiya. Ya ce, "Gaskiya ba za ta yarda ba. Don jiya da na yi attempting bijirewa ta yi." Malam Sidi ya ce, "Ai ba laifinta ba ne, shi ne ya sa take jin ba ta son abin, kuma ba za ta iya jurewa har a kai ga nasara ba, don ya san in hakan ya faru ƙarfin shi a kanta zai yi rauni. Yanzu ita matar taka ta san tana da larurar ko?" "Eh, ta sani." "Hakan ya yi daidai. Yanzu abin da ya kamata a zo da ita ko kuma a je a same ta. Sai a yi mata bayani yadda za ta gane." Bashir ya ce, "To bara in je yanzu in zo da ita." Key ɗin babur ɗin Munir ya karɓa ya je gidan. A kicin ya same ta tana girkin abincin rana. Tana jin ya shigo ta je da fara'arta ta ɗan yi hugging ɗin shi ta ce masa, "Ahlan bika ya habibi, ya rana?" Ya ce, "Alhamdulillahi Habibati, ya gida?" "Lafiya ƙalau." "Masha Allah." Suka shiga cikin falo ɗin ya zauna. Ta kawo masa ruwa mai sanyi daga firij. Ta ba shi ya sha ya yi hamdala sannan ya ce, "Habibati, ki ɗauko mayafinki mu je wajen malam. Ya ce akwai abin da ke faruwa wanda dole in muna son a magance shi sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe." Ta ce, "To me ke faruwa haka?" Tiryan-tiryan ya ba ta labarin abin da ya faru ranar da ya zo ya ganta tana shara, da kuma ganinta da ya yi tana barci a lokaci ɗaya, da kuma irin abubuwan da suka dinga faruwa gab da lokacin aurensu.
Habibati, kin san duk duniya ba ni da abin so da ƙauna kamar ki, kuma ba na son ganin ko da ƙuda ya taɓa min ke, balle jinni ya dinga wahalar min da ke. Kuma zan jure duka wani ƙalubale da zan fuskanta a kanki, ba zan taɓa juya miki baya ba. Hawaye ne kawai ke zarya a kan fuskarta, na tausaya musu ita da masoyin nata. Wani irin so da ƙaunar Bashir take ji yana ƙara ratsa mata zuciya. Tabbas sai a yanzu ne ta gano ta yi dacen miji na gari, mai ƙaunarta tsakani da Allah. Ta tuna wata ƙawarta da ta yi aure, ita ma da jinni suka sako ta a gaba mijin gani ya yi ba zai iya ba ya sallame ta, wai a je a nema mata magani. Amma ita duba yadda Bashir yake lallaɓa ta, yana kwantar mata da hankali. Ya yarda cewa Allah ne ya ƙaddaro mata hakan kuma bai juya mata baya ba. Ta dube shi cike da ƙauna ta ce,
Na gode Habibi da irin ɗimbin ƙaunar da kake yi mini. Allah ya ƙara haɗa kanmu, ya ba mu ikon cin wannan jarrabawar, ya kuma ba mu zuri'a ɗayyiba. Tashi ya yi inda yake ya zo ya tsuguna.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba, kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.